Dr. Yunus Harun, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara. Ya uwa, malam ya yi magana akan abin da ya shafi al'iman, imani. Ita wannan kalma ta al'iman kalma ce ta Larabci wanda ta shahara ana faɗarta a cikin harshen Hausa a ce imani, imani. Amma abin da take ɗaukan ma'ana shine at-tasdiqul mahd, wato gaskatawa ta kai tsaye. Ka yi imani, ka yadda, ka miƙa wuya, ka gasgata da duk abin da aka kawo maka labarinsa na imani. Ayoyin Alƙur'ani da dama sun ambaci wannan kalma ta al'iman suna nufin at-tasdiqul mahd, kamar cikin Suratu Yusuf, inda 'yan uwan Annabi Yusuf suka zo wajen mahaifinsu Annabi Yaqub suke cewa da shi: "Wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin." Anan suna nufin wa ma anta bi musdiqin lana, mun san ba za ka yadda da mu ba. Haka a cikin Suratul Baqara, Banu Isra'il suka ce da Annabi Musa alaihi salam: "Lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra." Lan nu'mina laka ay lan nusaddiquka, ba za mu gasgata ka ba. Gaba ɗaya karatun da malam ya mana ya faɗaɗa shi ne a cikin wato atraful iman. Akwai turaku guda uku waɗanda malamai suka ambata da su ne imani yake tsayuwa, ko ka kira su da suna al-usulu thalatha, asalai guda uku. Asali na farko shine i'tiqadun fil qalb, a samu kyakkyawan ƙuduri da yadda na zuciya. Asali na biyu, qaulun bil lisan, a ringa jin kalmomin imani masu ƙanshi suna tashi a cikin zuciyar ɗan adam. Abu na uku kuma amalun bil jawarih, a ga ayyukan da bawa yake aikatawa sun yi kama da ayyuka na imani. Wancan asali na farko, i'tiqadun fil qalb, ƙuduri na zuciya, idan ya ingantu ya gyaru, to waɗancan ragowar asalai guda biyu za su zamanto masu sauƙin gudanarwa kuma karɓaɓɓu a wajen Allah. Amma idan an samu matsala a cikin ƙudurin zuciya, duk aikin alkhairin da ɗan adam yake yi, duk daɗaɗan kalmomin da yake faɗa, Allah ba zai karɓe su ba, kuma ba za a ga tasirinsu a cikin rayuwarsa ta duniya ko ta lahira ba. Shi sa za mu ga a cikin Suratu Ibrahim, Ubangiji ta'ala yana cewa: Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatun asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Allah ya ce buku ga yadda ya buga misali akan kalimatun tayyiba, ita ce kalimatul iman, daddaɗan kalmar nan ta imani. In kana so ka gane ta, to ka je ka samu lafiyayyen bishiya ka kalle ta. Rayuwar bishiya shine rayuwar imani. Allah ya ce asluha sabitun, za ka samu ita lafiyayyar bishiya jijiyoyinta da saiwoyinta a damfara suke a cikin ƙasa. To kaga i'tiqadun fil qalb kenan. Wa far'uha fis sama, amma rassanta gashi sun taso sun yi sama. Kaga al'amalu bil jawar kenan, ayyukan gaba, ga kullun ayyukan ka sallah, ibada, zumunci, kaza. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha, duk sanda aka zungure ka buɗi baki za ka yi magana, za a ji kalmomi na imani ne suke fita a cikin bakinka. Don aka samu wannan, to an samu imani karɓaɓɓe a wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Akwai alamomi da suke iya sa bawa shi da kan kansa ya kansa jarrabawa, ya iya gane cewa yaya matsayin imani na yake. Don ka san matsayin imaninka shi zai ba da dama ka cika ƙa'idoji guda biyu da malam ya ambata.
Ƙa'ida ta farko, ya za ka haɓaka imanin? Tunda mun ji a cikin makaratun malam ya gaya mana ana iya ƙara imani, liyazdadu imanan ma'a imani, fa amma allazina amanu fazadatum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun, wa ala rabbihim yatawakkalun. To yaya zan haɓaka wannan imanin nawa? Dole sai na san status ɗin imani na, na san a ina na tsaya a cikin imani, sannan sai in haɓaka shi. Wanda malamai suka ce al'imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana ƙaruwa ne ta hanyar biyayya ga Allah. Duk sanda kaga kana ƙara promoting ibadarka ga Allah, to kana ƙara haɓaka imaninka ne. Duk sanda kaga kana baya-baya a cikin bin Allah, to kana ƙara raunata imaninka ne. Shine wa yanqusu bil ma'siyah. Abu na biyu shine bawa ya samu quwwatul yaqin. Wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci. Duk lokacin da aka ce zuciyar bawa tana da shakka akan wani abu da ke tsakaninsa da Allah, to ya samu matsala ta raunin imani. Amma idan ya samu quwwatul yaqin, ya yadda da cewa ko me zai je ya zo Allah ne mai yi, to ya huta ma kansa. Kissar Annabi Ibrahim da zaunar da Hajar Ummu Ismail da ya a cikin garin Makka, wuri ne ba gida gaba ba gida baya, bishiya da za a tsuguna a ƙarƙashinta a sha inuwa babu, na damuwa da rabuwa da matarsa. Na farko Ummu Ismail Hajar ita ce amarya. Abu na biyu, a kanta ya fara samun ɗa. Shekara da shekaru suna tare da uwar gida Sara, bai samu ɗa ba, sai akan amarya ya fara samun ɗa. To da ɗan da uwar ɗan an ce ajiye su a falan daji, ya kake tsammanin damuwa? Saboda haka damuwa ta cika zuciyar Ibrahimul Khalil, Khalilullah, Khalilur Rahman. Fa ashara bi an na'am, bai iya buɗar baki ya ce mata eh Allah ne ya ce in ajiye ki a nan ba, kawai ishara ya mata ya ce eh. Ita kuma saboda ta samu tarbiyya ta imani, tana da husnu thiqa billahi azza wa jal, tana da husnu dhann billahi azza wa jal, tace idan la yudayyuna, ita tafiya ka Allah ba zai tozarta mu ba. Ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ya ji ɗansa da rahama, ya kawo kissar wani mutum a cikin littafinsa Kitabut Tawwabin. Shi mutumin yana cikin falan daji, ba gida gaba ba gida baya, cikin sahara, ba abin da yake sai bautar gumaka. Abdulwahid ibn Zaid yake ba da labari, ya ce wata rana mun hau jirgin ruwa, muna cikin kwale-kwale muna tafiya, sai jirgin ruwa ya kife da mu, igiyar ruwa ta watsa mu, sai ga mu mun zo wani falan dajin sahara, ba gida gaba ba gida baya. Kawai sai muka ga wani mutum shi shi kadai a cikin wannan dajin, babu abin da yake sai bautar gunkinsa, da ɗan gunkinsa a gefe yana bauta masa. Sai suka raɓe shi, sai suka fara masa da'awa. Me kake bautawa nan? Yace shi gunki yake bautawa. Sai suka ce to mu muna da ubangijin da muke bauta ba wannan ba. Sai ce wa kuke bautawa? Sai suka ce da shi Allah, Allah muke bautawa. Sai tambaye sai ce to wane ne Allah? Sai suka ce huwa allazi fi samai arshuhu wa fil ardi qada'uhu wa fil ahya'i wal wa fil ardi sultanuhu wa fil ahya'i wal amwati qada'uhu. Allah da muke bautawa al'arshinsa yana sama, ar-rahmanu ala al'arshi stawa, ƙa'ida daga cikin imanin Ahlus sunna. Wa fil ardi sultanuhu, duk wani hukunci da dokoki da gudanar da rayuwar ƙasa da kaga ana yi, Allah ne yake yi, ya fito da rana ya ɗauke ta, ya shigo da duhun dare, ya saukar da ruwa, ya saukar da iska, ya kaza, duk waɗannan ayyukan Allah ne yake gudanar da shi cikin ƙarfin mulkinsa. Wa fil ahya'i wal amwati qada'uhu, rayayyu da matattu Allah shi ke tsara musu komai na rayuwarsu, in sun samu Allah ne, in sun rasa Allah ne. Sai gyara zama, sai ce to ina kuka san haka? Sai suka ce arsala ilaina nabiyan fa akhbarana bi zalik. Allah ya aiko mana wani hamshakin manzo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ya ba mu labarin wannan. Sai ce wa ma fa'ala rasul, to ina manzon naku yake?
Sai suka ce addar risala thumma qadabahu Allahu ilai. Ya gama aikinsa, ya isar da manzanci, Allah ya ɗauke shi, manzo ya yi wafati. Sai ce hal taraka indakum shay aw taraka indakum alama, ya bar muku wani abu ko wata alama da ita kuka yi riko da ita wajen ci gaban addinin ku? Sai suka ce na'am, taraka lana kitabul aziz alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ya ban mana littafin alqur'ani. Sai ce ina yake? A cikin su akwai wanda a jakarsa akwai musafin alqur'ani. Abin takaici, sai ka je gidan musulmi ka rasa alqur'ani. Inda wani bako wanda ba musulmi ba zai zo wajen ka ya tambaye ka akan alqur'ani, baka da amsar da zaka bashi kenan. Abin takaici, a motarka ka sai mota mai tsada amma babu alqur'ani da ka ajiye a ciki da zai ringa tunatar da kai akwai buƙatar ka ringa karanta alqur'ani ko da yaushe. Wani ya buɗe jakarsa sai ya ɗauko musafin alqur'ani, sai ce ku karanta mu. Sai suka karanta masa wasu sura a cikin alqur'ani, sai zancen ya yi tasiri a cikin zuciyarsa, alqur'ani ya yi tasiri a cikin zuciyarsa. Ya ce lallai wannan ubangijin naku shi ya fi cancanta a bauta ba wannan ba. Sai karya gunkinsa, sai karɓi kalmar shahada a wajensu. Sai suka ce to shikenan, tashi mu tafi. Suna cikin tafiya lokacin sallah yayi, sai suka koyar da shi sallah, suka koya masa wasu ɗan surori a cikin alƙur'ani. Aka yi sallar azhar tare da shi, aka yi la'asar tare da shi, aka yi magariba tare da shi, aka yi isha tare da shi. Da aka yi isha me ya rage? Ba sai bacci ba, kowa sai kama waje ya kwanta a daji zai yi bacci. Sai kalle sai ya ce to bayan Allah ina tambaya, hal rabbukum yanam? Ubangijin da kuka karantar da shi, kuka karantar da ni shi, kuka sa na yi imani da shi, yana bacci? Sai suka ce a'a, Allahu alhayyu alqayyum al'azim la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Siffar gangadi ma baya ɗaukar sa balle bacci. Sai ke cewa bi'sal ibadu amtu, kukan wannan tur da kuwa da irin bayi ne. Rabbukum la yanamu wa antum tanamun. Ubangijin da yake arzikta ku shi bai bacci ba, ku kuma ku kwanta ku yi ta bacci. Shi fa shi yake da abin bayarwar bai bacci ba, kai mai nema kuma sai ku kwanta kai bacci. Kawai sai tashi ya fara sallah, sai zarce da qiyamul layl. Abdulwahid ibn Zaid ya ce sai abin ya sai fara babu mamaki da tsoro. Ɗazu ba mu muka shigo da shi musulunci, yanzu kuma shi yake mana wa'azi, yanzu shi yake mana wa'azi. Ya ce haka muka ci gaba da tafiya har muka zo garin Abadan, wanda nan ne last destination ɗinmu inda za mu yada da zango. Sai muka yi mitin da kwamitin abokananmu, sai muka ce to tunda wannan bawan Allah farkon shigarsa addini ne, ya kamata mu haɗa ‘yan wasu kuɗaɗe mu bashi da zai ɗan riƙe kansa kafin ya tabbata a cikin addini, ya samu kuma sana'ar da zai riƙe kansa. Sai muka yi karo-karo, sai muka haɗa kuɗi, sai muka kai masa. Sai ce wannan menene? Sai suka ce a ɗan kuɗi muka haɗa maka muka baka da zaka ɗan riƙe kanka, ɗan ci da sha haka kafin dai a ga yadda abubuwa za su warware. Kawai sai kalle sai ya dariya, sai ce ku ɗauki kuɗin ku. Ya ce kowane irin mutane ne, a daji kuka same ni cikin sahara, ba gida gaba ba gida ba, ina bautar gumaka, Allah bai tozarta ni ba, sai yanzu da na san shi ne kuke tunanin zai tozarta ni. Ku ɗauki kuɗin ku ba na su. Ku kalli tasirin imani. A ƙarshe Abdulwahid ibn Zaid yake ba da labari, ya ce wata rana sai na kwanta na yi bacci, a mafarki na sai na yi mafarki a makabartar Abadan, ga wani kabari an buɗe shi, Allah ya wasa a kabarin, ya sa haske a cikin kabarin, ga wata mace kyakkyawa, kabarin yana ƙamshi. Sai na farka, sai na riƙe roƙon Allah, ina ma Allah ya sa wannan kabari na ne. Ya ce sai aka bani labari wannan bawan Allah ba shi da lafiya. Sai na je na duba shi, na ga jikinsa ya yi nauyi. Na da gida da yamma sai aka gaya min ya rasu. Ya ce sai na koma, ya ce sai na je na same shi ya rasu, ni na yi masa wanka. Ya ce in ka ga yadda fuskarsa take haske, babu wani abu na ƙazanta a jikinsa, babu wani abu na tawaya a cikin jikinsa.
Ya ce muka kai shi makabartar Abadan muka rufe shi. Ce ranar da aka binne shi, a daren ranar na kwanta bacci, sai na ƙara mafarki, sai gashi a wannan kabarin da na yi mafarki jiya yana kwance a cikin wannan kabarin da wannan kyakkyawar mata ɗin, yana karanta faɗin Ubangiji mai girma ɗaukaka: wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To wannan shine husnul dhann, husnul thiqa billahi azza wa jal. Ka yadda Allah ne yake yi, ka yadda Allah ne yake bayarwa, ka yadda in baka samu ba Allah ne. Sannan kuma a ga wannan tasirin abin a cikin maganganunka da aikinka. Dan inda illar take shine al'amalu bil khawatim. Ya ɗan uwa, wannan rayuwar hatsarinta ba a farkonta yake ba, a ƙarshenta yake. Yaya za ka cika? A wani hali, a wani yanayi za ka cika? Ita kuma cika wannan, ita cika wannan abubuwa guda biyu ɗan adam yake cikawa da su: ko dai ya cika akan aikin da ya ginu a kai, ko ya cika akan maganar da ya ginu a kai. In ka saba maganganun alkhairi, ana sa maka ran maganganun alkhairi za ka yi. In baka saba maganganun alkhairi ba, ana jiye maka tsoron da waɗannan miyagun maganganun za ka cika. In ka saba ayyukan alkhairi, ana sa maka rai da wannan aikin alkhairin za ka cika. In baka saba ba, to ana jiye maka tsoron da wannan mummunan aikin za ka cika. Ka je ka ɗauki littafin Abu Ishaq al-Ishbili, ka karanta wannan littafin nasa mai suna Al'aqiba fi Zikril Mauta. Littafi ne ya gina shi kawai yana ba da labarin yaya mutane suke cikawa, da waɗanda suka yi kyakkyawar cikawa da waɗanda suka yi mummunar cikawa. To ka ɗauki labarin da ya bayar na wani mutum ɗan ƙasar Yaman akan wani public toilet, wani gidan kamarwa da ake kira da suna Hammamu Minjaf. Ka ɗauki izina a cikin wannan labarin. Ba mu da lokaci balle mu faɗi kissar, amma ka karanta ka ɗauki izina akan wannan labarin. A ƙarshe, ya ‘yan uwa, kamar yadda malam ya faɗa, imani yana da martaba, yana da darajar da wallahi dole mu tashi mu ringa roƙon Allah ta'ala imani. Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan. Lokaci ya ci ya cinye. Ya dan kana ɗaga hannu? Ni dai a majalisi na da nake karatu, ka'idar rubuta min ake tambaya, bana iya amsa tambaya a baki, don wani lokacin tambaya a baki argument take. Amma dai tunda ba ni ne mai darasin ba, ga malam mai darasi sai amsa ma tambaya. To shikenan, an ce wai sai bayan sallah insha Allah ta'ala sai amsa maka tambayar. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tutuban harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.